Masha Allah, masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mu'az Musa Ibrahim ɗin ne dai a wannan ɓangare na tattaunawa da bako da muka faro da tattaunawa da shi tun a makon da ya gabata. Bakon da za mu iya cewa dai mai lalurar gani ne, amma dai kuma a zuciyar fa yana da gani sosai. To yana ta bamu labarinsa mai cike da ƙalubalen rayuwa, wanda kuma mun dai ji yadda aka yi ta yawo zuwa makarantar allo daban-daban, har ma kuma a ƙarshe dai mun ji yadda aka gangara aka tafi Legas. Wannan bako ya gaya mana cewar wurare da dama shine ma yake gaya wa shi ɗan jagoransa cewar ga inda za a bi, tunda dai ya ce shi bai san ko ina ba. Ya ce bayan waɗancan bayan Allah ciki kuwa har da ɗan jagoransa wanda ya ce aka haɗa baki aka razana shi. Tun a wannan lokaci fa ya ce wannan yawon bara ya fita mashi daga rai, al'amarin da ya sa ya ce to ya fara tunanin fa ya dawo gida. To sun kamo hanya za su dawo gida, a ƙarshe ya ce kuma ƙarfe 3 dare suka haɗu da 'yan fashi, a inda ya ce dukkan waɗanda suke cikin wannan mota suka watse saura shi kaɗai. Tunda ya ce ya jiyo ma wata mata mai yaro wanda take tunanin fa ta samu yayi ta saka wannan jariri ya kasance ita ta tsira, to sai dai kusan hakan bai samu ba. To wannan bawan Allah ya ce dai gashi na jin karar habi, amma kuma gashi shi kadai ko 'yan jagoransa da kuma dukkan al'umman da suke cikin wannan mota babu ko ɗaya. A inda anan muka tsaya a shirin da ya gabata, wato shiri na 3, yanzu kuma za mu shiga cikin kashi na 4, sai ku kasance tare da ni Mu'az Musa Ibrahim. Barkanka da shigowa cikin wannan shiri na Duniya Labari a karo na 4.
Masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ka fara bamu labarin cewar gashi fa kun kamo hanya sanadiyar wancan tsoro da aka baka, kace a ƙarshe dai sai ka ji ma ya zame maka riba, domin fa ka ji wannan yawon bara ya fita maka a rai, abu ne wanda ka ce kuna yi a ƙasƙance. Ka ce an zo guri inda kuka haɗu da ɓarayi, duba da kusan duk wannan dai mota an watse saura kai kaɗai. Ya aka yi, sun ganka ne sun tausaya maka?
Alhamdulillah, Malam Mu'azu, bayan wannan ta faru suka zo suka dinga zazzagaye motar nan suna dubawa. Sai sun ga dai ni dai ga ni kaɗai ne a cikin mota, amma duk mutanen sun gudu. Kowanne ya shiga daji ya nemi gurin ɓuya. Su haska, su haska ni, su haska su ga waye ni, meye dalilin da yasa kowa ya watse ni ban tafi ba. Ga kuma can gefe.
Amma kai a wannan lokaci hasken da suke kana dan ganin hasken fitilar tasu?
Ai ni komai hasken abu bana gani, ba kuma na ganin ko kyallin wani abu. Ni a wannan yanayin ni gaba ɗaya na ma ina gani ban san kalar duhu ba, ballanta na ma haske. Gaba ɗaya. Tunda a lokacin na gaya ma ai ba zan kai matsayin da zan iya cewa zan gane cewar wannan gani ne wannan ba gani ba. To a wannan lokaci sai suka haska suka ga halin fa da nake ciki. To wannan dalilin ganin abin da suka yi, to shi ne a cikin su suna yawo da irin tarhon nan haka, irin na riƙewa a hannu.
Wato kamar oba oba.
Eh, sai suka dinga bayani akan kawai kowa ya dawo ya koma mota. Amma haƙura.
Su waye suke faɗan haka?
Su barayin gurin. Ai direban ne da suka ga zai ba su matsala kaza kaza, daidai suka faffake da haka. To kowa he ya dawo. Wai he zama kuma ni da nake cikin motar nan, he na ji duk ga mutane kusa da ni, wannan yana nan ne guri na, nan ne guri na.
An dawo yanzu.
An daddawo an haɗu. To kawai kuma he muka to a wannan lokaci Malam Ma'azu, mutane da dama wasu sun zubar da kuɗi, wasu su zubar da waya, dudai a wannan lokacin. Tunda ban manta ba akwai wani gurgu mai irin sandan nan mai hannu biyu da yake dogarawa. Har da hi a gudun. To kuma ban gudu ba.
Amma shi ya samu ko kafar ta miƙe?
Bata miƙe ba, kafa ɗaya ce da hi ma kawai. Sandunan nan su ne kawai da su yake dogara, amma a haka yake falla gudu ya ga daji.
To
saboda an ga wahala. To tun daga nan kaga shi ma wani abu ne wanda ba zan manta ba.
Eh, ba za ka manta da shi ba.
To tun daga nan sai na ce to gwara na zo na samu wani abu da zan iya yi, wanda in Allah ya yarda in na daina yin bara ina da wata makama. Tun daga nan kuma sai aka shiga cikin gwagwarmaya kala-kala na harkokin sana'a.
Da ka dawo gida?
Da na dawo gida.
To da ka dawo gida din sana'ar me ka fara da shi?
Ai farko tun da na
Ga ka kuma kai ba ido.
Gaskiya ne, tun da na dawo dama mai gidanmu ina irin harkar sana'a haka ta awakai da wurinsu. Yana ɗan siyowa ya zo ya kai kasuwa a wajen Fulani yana saya. To tun daga wannan lokacin in ya zo Daga ya zo zan je in dafa, zan ce baba kuma wannan nawa ka siyo ta? To tun ina jin haushi baya gayan ice na cika tambaya, har ya zo daga baya ma in ya siyo zai gaya min yadda take. Har kai ga matakin da zai ban in kai kasuwa in sayan mai.
Misali ya baka tun daga gida?
Tun daga gida in tafi mai da ita kasuwa, shi ita tafi nemo wata. In na sayar na zo in kawo mai ya sallaman. To aka dinga wannan, to he kai ga matakin da tun ana yi tun da ransa ma har nakan iya zuwa na sai abu na je ni ma na sayar da kaina.
Musamman su waɗannan awakai.
Duka daga kan awakai zuwa abin da ikama sauran su kaji, duk bawan da bana saya na sayar da na siye yayi na kai kasuwa na sayar.
To amma wa yake maka ciniki?
Ni nake yi.
Ya kake kai ciniki?
Idan na je abin da nake duba ina gane wannan tana da kauri, wannan ba ta da ƙiba, wannan ramammiya ce, wannan doguwa ce, wannan gajeruwa. To kawai ni abin da dama ake bamba ake nuna min kawai kala fari da baki, tunda yi dama wannan aiki ne na gani. Amma in dai abin da ya shafi in dafa ne na saya, to cikin ikon Allah tunda Allah ya tsaya min a gun. Alfarma annabi da alqur'ani ina saya kuma ina samun abinci daidai gwargwado. To tun daga nan tunda na saya na je ina dan samu, shikenan na ce to ai ga abin yi kawai, na zo na daina ma fita kwata kwata.
Sai ka samu sana'a.
Na samu sana'a. Sai na fara gane cewar to tunda zan iya saya in sayar, to kawai gwara na zo na zauna a gida na ci gaba da harkokin sana'a. To tun daga nan ban ƙara fita wani waje ma, na je na kwan a wani waje ma ko so ɗaya.
Tun a wannan lokacin?
A wannan lokacin ban ƙara fita na je na kwan ɗaya a wani waje ba ma. Duk inda na je komai dare zan dawo gida na kwana, gari in ya waye in kuma fita.
To amma kasuwannin kusa da gida kake ci koko har na nesa?
Kowace ina iya zuwa, in dai za a je neman Allah iya da ina iya zuwa in je in siyo ko kuma in kai in sayar. Kuma cikin ikon Allah Malam Ma'azu babu abin da zan ce da Allah sai dai godiya. A haka ba ni da jarin da nake sana'an nan da hi kwakwara, to amma alfarma sayyidina Rasulullah ina samun tallafi daga hannun al'umma daban-daban. Idan suka fito da kayan nan nasu za su sayar, za a iya sayan mun bashi. In saya bashi in tafi da hi kasuwa in je in sayar, in na sa muna wa in kawo musu nasu.
To amma kai ka tsaya ne akan maganar tinkiyoyi, awakai da kuma kaji ko har da shanu?
Ba shanu ina iya saya a da lokacin da mai gidan mu yana da rayuwa, ina saya idan na dan tara kuɗi na zai dan siyo mun komai kankanta zan dan kiwata. Idan na kiwata ya dan girma to sannan he in sayar. To haka haka harkoki na rayuwa, tunda abin a ciki za a dinga dan yi uzurin rayuwa ana dan cefanen da horonsu, to kaga dole wasu abubuwan ba za su zauna ba yadda ya kamata. To amma a haka cikin ikon Allah a hakan har gobe wannan sana'a da ita na dogara cikin ikon Allah kuma ina samu alhamdulillah.
Ba ƙalubale a ciki?
Akwai ƙalubale Malam Ma'azu akan wannan sana'atawa. Na fuskanci ƙalubale iri-iri, domin da dama mutanen da suke nuna min cewa wai makaho ne zai zo yi sana'ar da masu gani za su yi, za mu ga inda za a karkare. Gaba da gaba za su faɗa mu wannan sana'a wallahi ba taka bace, mu ma masu ganin da muke yin ta da ya Allah ya cika, ballantana kai da ba gani kake ba.
Suke gaya maka.
Suke gaya mu, za ka zo ka kama abin da ya fi ƙarfinka. Da mai gidan mu ina yadda ina yi, to da suke wannan magana sai ya ga Eh, sai ya fara yadda.
kamar suna ziga.
Sai na zame na ce baba ya ce na ce duk abin da kaga Allah ya kadarta gabawa haka ya so da shi. Kai malami ne kuma kai almajiri ne, duk abin da yake akwai babu abin da baka sani ba. Ni abin da nake da buƙata a gare ka baba a wannan al'amarin, kai mun addu'a inda rabona a cikin harkar Allah ya bani. Sai ya ce to ai shikenan Allah ya ba da sa'a.
Ya ce maka?
Ya ce mini kawai na je na ci gaba da harka. To tun daga lokacin da mai gidanmu kuma ya rasu, to he ya zama duk wanda suke harka da mai gidan namu
sun dawo kanka.
Dan yanzu Malam Ma'azu a yadda nake daidai gwargwado mutum zai iya bani kuɗinsa na tafi kasuwa na siyo mai abin yanka an mai haihuwa.
Kai din?
Ni din in je in siyo mai in kawo mai kuma iyaba yi min sallama ta arziki.
Kuma shi gani yake watakila idan ka je din zaka fi shi zaɓo irin abin da ya kamata fiye da shi.
Sosai ma kuwa, ni idan na je he fate min zan saya. Kuma in dai ta yi min komai tsadarta zan kira ka in baka shawara ga yadda abu ya kasance, ya kake gani a cika a siyo ma.
Ko da kuɗin da ya bayar bai kai haka
ba, zan cika mai, kuma in na siyo Allah da ba za a kushe ba. Ni kuma na san wannan al'amarin Malam Azu ai kawai tsayawa Allah ce. Amma da dama masu ganin da suke saya su yi asara, su siya kuma kuɗin su bai dawo ba. Amma ni na tabbata duk lokacin da na je zan sayi wani abu, ba fa ni nake iya saya da hannuna ba, Allah ne yake saya mu. Kuma cikin ikon Allah in dai na saya din He fa na samu abinci. Idan lokacin babbar sallah ya zo, lokacin layya, da dama mutanen da za zo, wani kai za ka nemo mun ragon da zan yanka na layya, wani ni ma ka nemo mun. A wannan cikin ikon Allah ya ga in na siyo wancan ya sallaman, ina dan hada wancan ya sallama, ya ga ni ma abin da zan yi cefanan sallar da abin da zan yi wa iyali na dinke dinken sallah da wuransu, sai ga anan Allah ya bani cikin sauƙi na samu na a cikin wannan harka.
A ciki zaka
Kuma bayan nan ana iya kira ni in zo in yi wa abu kuɗi a saya.
To.
Kamar idan za a sai da wani Masu ido su kira ni su ce ka zo gidan wani za ka yi wa dabba kuɗi a saya.
Masu ido kuma suke kiran ka?
Zan zo na yi kuɗi kuma a biya.
To amma kai ya kake yi kai kuɗin?
Ni kawai abin da nake amfani da shi, idan na je kasuwa zan dafa wannan ta kaza ce, waccan ta kaza ce, to ni kuma hannuna ya zama mun kamar wani sikeli ne. In dai na auna zan ji to waccan ta daidai da ta kaza, ta yi daidai da kaza, ya take da ɓangaren kaza. To kawai ni kuma sai in auna da wannan kawai, tunda ban manta ba, na haddace abun, kawai in auna, kawai in faɗa. To da Allah ya tsaya al'amarin kuma in dai masu ganin wadda suka san harkar, tunda ba ni kaɗai nake yi a garin nan ba, da wanda su ma sun san suna yi. To idan suka zo aka ce ai wani na iwo wannan abu kaza kuɗi ya ce kaza, wallahi kuma kun ga yau abun kuɗin kamar yana gani. To cikin ikon Allah alhamdulillah ta wannan hanyoyi na samu ɗaukaka ƙwarai da gaske.
To amma watakila mai sauraro zai ce yawanci idan masu siyan dabbobi suka zo irin wannan, za ka ji ana maganar cewar wannan za ta yi mai, wannan zai mai, ko kuma wannan ba za ta yi mai ba, wannan ba zai mai ba. Ya kake ka gano irin wannan?
Duk ina ganewa, har wacce za ta yi yawa, wacce ma ba za ta yi yawa ba ina ganewa. Kamar yanzu misali akwai tinkiyar da ka dafa ta za ka ce wannan an yanka ta za ta yi yawan nama, wannan kuma za ka ce ba za ta yi yawan nama ba. Wata mai za ta tara ta tara mai amma ba yawan nama, wata kuma za ta hada da man da nama. To duk cikin ikon Allah harka yau da kullum duk ina fahimta haka, kuma ina ganewa. Kuma cikin ikon Allah in dai na siyo, to cikin ikon Allah Allah ya tsaya min al'amarin, in dai na siyo da kamar wuya a kushi.
Zai wahala.
Wannan wallahi zai wuya a kushi. To kaga wannan al'amari ne wanda ni na tabbata lallai duk wanda Allah ya jarabta da larura akwai hanyoyin da zai buɗe masa.
Haka ne.
To wannan abin ya sa Malam Ma'azu daidai da ƙwayar zarra bana kare akan ni dan ina da larura.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya na ni bana kare. Saboda na tabbata.
To amma kuma baka samun irin waɗanda kuma watakila su kuma za su yi amfani da lalurar da kake fama da ita, ko kuma take gare ka su kuma cutar da kai?
Alhamdulillah wannan abubuwan duk yana faruwa, amma ni Allah bai taɓa ɗora min wannan ba. Duba da tun da na higa harkar na hige ta da farin jini, da niyyar ko a kasuwan ne su mutane mamaki suke yi, lallai ni zuciyata a tsaye take da habba zan ban dogara da yin bara ba, har na zo ina iya yin sana'a. To in dai na je na kai ga matakin da na je na dafa dabba, yau sai ya zama gahi a hannuna, na ji komai da komai tana da shi. Sai kuma ya zama akwai wani guri nata da yake da nakasa, ni ba zan iya ganin gun ba. Kaga ko ta buɗe ko kuma ba za ta yi kiwo ba sai dai mai yanka. Kaga ni ba zan iya ganin wannan nakasa ba tunda ba a hannu za ta gani ba. To can in na ji wani ya zo ta kusa da ni ma kamar abokin ciniki ne, za a yi cinikin da shi, in ya dan taɓe ni ina wai ga zai ce malam wannan tana da matsalar kaza.
Zai gaya maka.
Zai gaya mun tana da matsalar kaza. To kawai he dai aji na ce zan je in dawo. To in dai na tafi Turki to ba za ta sau ba zan saya ba.
ba za ka siya ba.
In ko na je na dafa, in dai na ji ba wannan yi mun magana akan ta, to na tabbata in Allah ya ba ta da wata damuwa.
Kuma kai yawanci inda akan tunashe ka shine maganar ko akwai wani na ƙasa ko wani abu, amma in dai ba wannan ba, ba komai da kanka kake ganowa.
Komai da ni nake yi. In dai ba a tuna min cewar ni ga matsalata, to ni gani nake kawai ina daidai da masu gani. To wannan al'amarin inna kowa zai shiga ya saya, ni ma ina iya shiga in saya. Kuma su a kansu dillalan da muke tare da su Allah ya saka musu da alheri, in dai na siyo ko da ba turken su ba ne ina siyo na ce kai amma wannan sayayya da kai wallahi tallahi ko mu masu gani haka. To wannan abun suna ƙarfafa mun gwiwa sai in ji to kawai tunda Allah ya yarda da zan yi harkar nan to in ci gaba da yi kawai kan fasa.
Gaskiya ne.
To wannan yana daga ɗaya daga cikin abin da yasa gaba ɗaya bara ta fita daga cikin zuciyata.
Gaba ɗaya.
Gaba ɗaya.
To amma akwai waɗanda watakila tun kuna ƙuruciya ɗin kuna bara ɗin, wanda kuma su kaga su wannan bara har yanzu ba su ke shi ba?
Suna da dama ma, wadda tun ina yaro na ga suna yin harkar kuma har yanzu ita suke yi. Dan yanzu ina gaya maka ni a yanzu a dai yankinmu ni ban san wani mai larura ta gani wadda ike irin sana'a da nake yi ba. Kuma ni sana'ar da nake yi Malam Ma'azu ba kala ɗaya ba, ba kala biyu ba, ina sana'a kaloli da yawa.
Wato sana'a 10.
Ni yanzu In ban samu abin da zan kai kasuwa in sayar ba, zan zo ka aike ni in je in ma aiki ka biya ni.
Kamar wani irin aiki?
Yanzu kamar daga garinmu ana aiko ni in zo sun ga in sai kaya, duk nisan shi in kai gida a lissafa lissafi da ga rasiti na komai da abubuwan da na saya, na je a zauna a yi lissafi komai da komai, sannan in aka ji komai ya dawo ba wata matsala, sannan mutum ya ɗau abin sallama ya sallame ni, kuma ya zuba kayan shi a shago ya sayar, kamar kayan provision haka. Duk ina yi.
To amma idan ka zo wannan kaya, ya kake ka haɗa kayan?
Yanzu idan na zo, kamar idan na zo nan sun ga zan sai kaya, to dama na san gun da zan yi. Ina zuwa dama zan tambayi farashin kaya kowanne. To wannan ina son kwali kaza, wancan ina son buhu kaza, wancan ina son kwali kaza. A haka haka za a haɗa. To in aka haɗa lissafin kuɗin complete za su buga, sai su ce to kuɗinka ya kama dubu kaza. To idan suka faɗa min, ni kuma kawai sai in cire kuɗin nan, lissafa lissafa in basu. Idan suka ƙirga zai ga ya tabbata, to kuma sai a bani receipt na sai kaya a guri kaza, ga yadda lissafin kuɗi ya kama, ga adadin kaya. Sai a rubuta a bani. Idan aka rubuta aka bani, to sannan kuma sai a nemi mai kura ya ɗebo min kayan nan ya kawo min a zuba a daidai da sau, sai yanzu Kano layin hau mota he gida.
Kuma baka taɓa haɗuwa da ko wanda zai cuce ka irin wannan yanayi ba?
Alhamdulillah, gaskiya ban taɓa fuskantar wannan mutum da gaskiya duk a gurɓace wannan da al'amari ya gurɓace, akwai na Allah wanda in dai sun ganna, ko da mutum ina da niyyar cutarwa, to in Allah ya saka mai zuciyar imani zai tausaya mun. To a irin wannan gaskiya in dai na siyo kaya a can, to in Allah yadda ba za mu a bari na tafi da kayan, ba zai baro gurin da na je ba, he ya tabbata na hau mota ya ga tafiyata. Sannan in na zo kuma wajen da zan kuma hawa wata motar, nan ma hima wanda ya kawo ni ya tabbatar an eba kayana an zuba min a wata motar, sannan hima zai bagun. To cikin ikon Allah kuma alhamdulillah irin wannan na samu nasarori su ma akan wannan daban-daban, tun da gaskiya alhamdulillah ina samun abin da zan ci cikin sauƙi.
To kamar yadda kai ka gano a matsayinka na baka da ido, ka gano cewar shi wannan bara akwai kaskanci a ciki, ka taɓa samun wasu masu makamancin irin wannan lalura naka ka ce musu to ga abin da ya kamata su yi domin su bar wannan bara, tunda kai gashi ka bari kuma ka ga baka daina cin abinci ba illa ma dai karuwa da ka samu?
Sosai ma kuwa, ina ba su shawara akan wa yadda na sani. Ka san ita al'amari irin wannan, in mutum ba sabawa i ba, he kamar in ya saki wancan ya zo ya kama wannan, kamar zai shiga takura. To kuma idan aka duba komai he an fuskanci ƙalubale kafin nasara ta fara samuwa. To duk irin wannan ka san in kana gaya wa mutum yau da kullun, kana gaya masa, in bai gamsu da abin da ka faɗa ba sai ka ƙyale shi. Amma ni kaɗan daga cikin tsanar bara da na yi, Malam Ma'azu, akwai lokacin da ban manta ba aka ce gwamnati tana yi wa almajirai tallafi da jari da niyyar su zo su dogara da ƙahunsu su kama sana'a. Wannan abin ya tasiri a zuciyata. Sai na ga to tunda ni ma ina cikin wannan masu sana'a da ake so a tallafa musu su je su bunƙasa sana'ar da suka iya, to ai ni ma na zo man na nemi wannan tallafi, in na samu in je in gabatar da abubuwan da na saba yi.
Haka.
Kawai he na ce to kaman nan da ake yi babu inda ake kama almajiran nan fahi an zo Kano. Da na tayi he na yanke shawarar to kawai na zo Kano a kama ni.
A kama ka?
A kama ni.
To me yasa?
In aka kama ni aka ban wannan tallafin jari, he in koma, dama na iya sana'ar, he in je in zuba wannan jari a cikin sana'a ta in ci gaba da harkokina. Kawai he na hawo mota.
To.
Daga can he na hawo mota kawai na zo hukumar Hizba. Ina zuwa ina ji wani ya ce yawwa kaga wani ya kawo kan a kama yi, he na ji inna kasan ya zuba min wani abu na farin ciki a zuciyata.
To.
Tunda dama na zo ne da niyyar ni su kama ni.
Su kama ka kawai.
Eh, in suka kama ni aka tallafa mun koma gida. He na je wajen mai karɓar takardun da in za ka shiga cikin gurin he an rubuta ma wata takarda. He na je ice me ya kawo ka, nace kaji kaji ga abin da ya kawo ni, ga wanda nake son gani. A zamanin ban manta ba Malam Ibrahim Daurawa ne shugaban hukumar Hizba.
To.
He na ce shi nake son gani. Aka ce to wani dalili ne zai sa na gani? Na karanta mai duk abin da ya kawo ni.
To ka gaya masa cewar kama ka kake so a yi?
Ni na ce kawai ni zuwa ne a kama ni. Ga abin da yasa na ji a rediyo ana cewa ana tallafawa almajirai da jari su yi sana'a, don haka yasa ni ma na zo a kama ni a tallafa mun. Tunda dama ni sana'a ce dama a gabana, ina bana ji sanyin barak. Tunda kaga da dama almajiran da kama sun fa ana kama sun, he an kama sun amma kuma he su ƙara dawowa. He an kama su he su ƙara dawowa, su ba za su iya barin barar ba suke nufi. To mu kuma dama mun tsane ta.
Ka ce musu?
Eh, to mu zo a kama mun a tallafa mana da jarin mu je mu yi sana'ar. Mu ai an taimake mu.
Gaskiya ne.
He in fito ya ce ai wannan tallafi da ake yi ai kowace ƙaramar hukuma da adadin list da ake da suke rubutowa na mutanen su kaza kaza. Dan haka wannan abu hidin koma ƙaramar hukuma ta in bibiya.
Ya gaya maka?
Ni kuma a lokacin Ban da kuɗin mota, abincin ma da za a ci a gidan sawa ne a ɗau bahi. Da niyyar in na zo an kama ni, na san za a ban tallafin nan in koma in bibiya na bayi shi kan da suke tare da ni. To a wannan lokaci na zo kuma kame ban kamu ba.
Baka kamu ba.
Sai wani ya ja ni gefe, sai yake cewa da ni, kaga malam, a wannan nake sa da kai harkar nan ba mai yiwuwa bace.
Magana kamu.
Ai kaman nan da ake ana yi, amma tallafin jihar nan da ake ba ko ake ba ba. An ɗan tsintsinci wanda ake ba an ba su. Amma abin da nake so da kai, ka koma, amma baka da kuɗin mota, ka ci gaba da yin bara, ka ɗan laluba, sannan ka koma gida.
Wato a lokacin ka samu umarnin ma ka je kai baran daga hukumar Hizba.
Daga can hukumar Hizba aka ce in ma ban da kuɗin mota ne in je in ɗan zazzagaya in yi bara in samu na mota in tafi gida. To ni kuma wannan abu he na ji ai kuma to wannan lokacin An kuma ana neman a dawo da ni ruwa tunda na tsani baran.
ana nema a dawo da kai ruwa.
He na ce to yanzu haka ba wani abu kawai shi iya shawarar da zai banki ni tunda ja na gefe i gayan. To ni ban ta mun ban san sunan shi ba, amma hi ma dan Hizba ne ya gaya mun wannan. He na ce to haka ne ce, na ce to bari in koma. He na shigo, he na duba na ga babu kuɗin mota fa.
Gaba ɗaya.
Da zan tafi gidan babu.
Ga maganar kamu babu.
Ga maganar kamu babu, kuma na ɗauko ɗan jagora ya to da ni. He na ce to mu kwan biyu, wannan gida da nake zuwa a Gwammaja shi na koma. Da na koma he na je da niyyar na zo musu yawon ziyara. Kawai he suka ce ai to sun ji daɗi, kawai he suka ban masauki. Na kwan biyu a garin. Na ɗan samu ɗan abin da na samu, na tarkata na koma gida. Can kuma gayi na koma ba magana biyan bahi, bahi ba zai bi ba. Tunda ba a kama ni ballanta na samu kuɗin.
Amma nan Gwammaja da ka je ba kai baran ba?
Na yi baran, na samu kuɗin motar na koma. To kuma na je can gida bahin da aka ɗauka ba kuɗin biya.
Tunda ka ci abinci ma ka bari ne.
Abinci na sa aka ɗauko bahi da azumi ban manta ba, aka ɗauko bashin komai da komai wanda zai isa in kwana 3 zan in 4 zan, wanda zai iya su kasi ga matsala.
Yadda dai aka tsare ka.
Eh kawai a he ba kama nan za a yi ba na dawo. Da na dawo kuma Malam Ma'azu masu bahi kuma sun yi ca a kaina tunda suna tunanin na je an kama ni na samo kuɗi.
To dama ka gaya masa haka?
Ni dama a gida kawai iya matata na gaya wa cewar ni fa tafiya zan dan a kama ni. He take cewa da ni ana tsoron kaman kai zaka je a kama ka, nace ke dai ki taya ni da addu'a in na tafi in dai an kama ni da nasara. Tallafin nan da kike ji ana yi a lokacin ban manta ba jarin 50,000 ake bayarwa. He nace to ni ko 50,000 a harkata in aka ban 50,000 ai an taimake ni. Zan zo in yi harkata cikin ikon Allah in taimaki ma wani. He nace zan je, he tace kan in je, nace ni he na tafi tunda an kama ni da ni da ku duk taimakon kai da kai ne. He na to ina koma ko an sare na zo da kuɗi. Ga ko masu bayi wannan ya aiko kuɗin da an haɗa abinci na kaza ana neman kuɗi, wancan ya aiko gahi babu kuɗi a hannu.